الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Aka ce jiya karatunmu na jiya inda su kafirai suke ta neman gaggauto da azaba, suna cewa suna neman azaba gare ka, suna neman gaggauto azaba. Ai wutar jahannama ta kewaye da kafirai duka baki ɗaya, wanda ke cikin azaba kuma ya riƙa cewa a kawo azaba, ai da ma cikin azaba suke. Duk mutumin da ke aikin da kullum yake gabatar da shi ya zuwa wuta, ai kullum cikin azaba yake, ko da bai shiga ba ciki, tunda kullum shirin ya fada ciki yake. Kuma su masu hijira ana nuna su yi hijira su tahi Makka, su ban Makka su zo su je Madina, suna ganin kamar mutuwa ce. Allah ke cewa to ko dai an yi hijira ko ba a hijira ba sai an mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma aka ce walladina amanu wa amilus salihati lanabawwa annahum min aljannati ghurafa. Aka ce akwai wanda suka yi aiki na ƙwarai, suka yi abubuwa na ƙwarai, Allah ya shirya masu wani bene ko wata aljanna ta musamman, wadda 'yan aljanna suna ganin yadda ka san mu nan muna hangen taurari daga sama, to haka su ma 'yan aljanna ke hangen su inda aka shirya masu. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah ya shirya wannan aljanna liman ad'ama, liman afsha salama wa ad'ama da'ama wa alana kalama wa salla bil laili wan nas niyam. To sai sahabbai suka ce ya mutum ko zai samu haka ya Rasulullahi? Yake cewa duk mutumin da yake yin sallama in ya haɗu da ɗan uwansa, ai ya zama mai isha salam. Duk mutumin da ke ci da iyalinsa yana ƙosar da su, ya riƙe iyalinsa da kyau, duk sanda suka buƙaci abinci yana ba su, ya tsare su sosai, ko da bai je kai ma wani ba. Dama ita sadaka ai sai ka fara shi da iyalinka sannan take da amfani. Manzo Allah ce ka fara da wanda kake ɗauke da nauyinsa. In baka ba gidanka ya ƙoshi ba, ka zuwa ka kai wani wuri. Kuma duk wanda zaka ba sadaka, kowace irin sadaka ce, to ka ba iyalinka, ka fara ba su, su fara amfani da su, ya fi lada. Manzo Allah ya jera sadakoki duka baki ɗaya, ya ce amma duk sadaka da tafi amfani wadda zaka ba iyalinka. To shine ya ce wa da'ama da'ama, ya ci da abinci. Ya ce ya za a yi mutum ya ci da abinci? Duk wanda ya ci da iyalinsa suka samu ƙoshi, to ai ya ci da abinci. To da aka ce wa dama siyama, kuma ya dawo ga azumi, to ai kamar shi hadisin yana nuna kamar kai ta azumi kullum kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ai duk wanda ya azumin Ramadan duka baki ɗaya, ai ya dawoma ga azumi. Yace kuma wa salla bil laili wan nas niyam. Suka ce wa ki iya haka ya manzo Allah, kullun ka tashi kai sallah cikin dare, mutane na bacci kai kana sallah? Ce duk wanda ya sallan isha'i cikin jama'a, ya sallan asuba cikin jama'a, wa huwa salla bil laili wan nas niyam. To saboda haka wanda ya wannan shi ma yana da gurafan din, lana ba wa anhu min aljannati gurafa. Yawa shine kuma Allah ce ba ga ma su masu hijiran nan waɗanda suke ganin kamar ba su iya barin gidajensu su tafi Makka, su tafi Madina daga Makka, saboda mutum yana da gona, yana da gida, yana da mata, yana da garka. To sai ga in ya tafi inda bai da gida, bai da mata, bai da garka, wa zai ba shi arziki? Sai Allah yake cewa ka ayyan min dabbata, ai da yawa daga dabba la ta hamil rizqaha, ba ma ku ba tukun, ba ya take ɗauke da arzikinta ba, lira afihim, dan raunin su su dabbobin. Eh, yanzu tsuntsaye kaga ba su aje komai, kullum sai sun waye gari sannan suke samu su ci abinci.
Allahu yarzuquha, Allah shi ke arzuta wa'annan dabbobin duka baki ɗaya, wa iyyakum, to kuma shi zai arzuta ku ayyuhal muhajiruna, ya ku wa'annan muhajirai. Wa in lam yakum ma'akum zadu, ko da kun tafi Makka kun batta kun koma Madina ba ku da guzuri, wala nafaqatin, ba ku da abin da za ku ci. Wa huwa sami'u, Allah shine mai ji la qawalikum, ga maganganunku, al-alim, masani bi dama'irikum, da abin da ke cikin zukatanku. Wala in sa'altum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأني يؤفكون.
Da yake cewa wa ka'ayyin min dabatin la tahmilu rizqaha, sababa nuzuliha annahu sallallahu alaihi wasallama lamma amara almu'minina bil hijrati, yayin da ya hori mu'minai da hijira, qalu, suka ce kaifan kharuju ila al-madina, ya za mu fita zuwa Madina, wa laysa bina biha dar, ba mu da gida Madina, wala malum, ba mu da dukiya, faman yad'imuna biha, wa zai ba mu abinci in mun je Madina, wa yasqina, wa zai ba mu abin sha? Shine Allah ya saukar da wannan yake cewa la tahmilu rizqaha ay la tadkhiruhu li gadin, dabbobi ba su aje abinci saboda gobe, su kawai da sun samu sai su ci, bare tsuntsaye. Kalba ha'im, amma dabbobi, duk dabbobi ba su aje abinci, sai dai kai da ka tanaji su kai zaka aje musu, amma su ba su su in ka kawo masu ma na goben ma sai su cinye.
والطير. نعم.
Kai sai ka tattala ko ƙwarai da gaske ka je ka samu musu goben. Wa ɗaya da tsuntsaye.
قال سفيان بن عيينة.
Sufyan dan Uyaynata ya ce
ليس شيء من الخلق يخبأ إلا الإنسان والفأرة والنملة.
ba wani cikin halitta Allah da ke ɓoye abinci sai gobe ya ci, sai cikin halitta Allah sai mutum, sai ɓera, sai turuwa, su kaɗai ke aje abinci.
نعم.
Amma duk sauran kowa zai waye gari ne, radda ya waye gari ran Allah zai bashi.
الله. الله.
Amma wannan halitta guda uku su kaɗai ke aje abinci. Ba zargin ajewa aka yi ba, ajewa yana da muhimmanci sosai. Ko da ka ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi yana ba da abu duka, a'a, ana aiki da abin da aka yi ƙarshen rayuwa. Ƙarshen rayuwar manzon Allah yana ba iyalinsa abin da za su ci shekara guda su aji.
الله.
An gane ku?
نعم.
Eh, zaka ta jin hadisai an ba da duka baki ɗaya, an ba da duka baki ɗaya. To abin da aka yi da ƙarshe shi ake magana.
نعم.
Ƙwarai da gaske. Allahu yarzuquha wa iyyakum.
نعم. فلا فرق بين الحريص والمتوكل.
Babu bambanci wai wajen neman arziki da badawa, yadda Allah zai ba da, da mai kwaɗai da wanda ya dogara ga Allah, duka arzikin da ya za su ci bakin abin nasu, duk yadda kake kwaɗan to bakin naka dai za a baka.
والضعيف والقوي
Ba bambanci tsakanin mai rauni da mai ƙarfi cikin al'amarin arziki.
في أمر الرزق. بل ذلك تقديره سبحانه وتعالى.
Bari wannan magana. Wannan da ƙaddarawa Allah ne madaukakin sarki.
قال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba bisa ƙasa illa alallahi rizquha, sai arzikinta na wurin Allah, wa ya'lam mustaqarraha, ya san matabbatar ta, wa mustawda'aha, da ma'azarta, kullum kowane fi kitabi mubinin, yana ne cikin littafi mabayyani, Allah ya tabbatar da shi.
نعم. وينبغي للإنسان
Ya kamata ga mutum
أن يفوض أمر الرزق له تعالى.
ya jingina al'amarin arziki wurin Allah madaukakin sarki.
ولا ينافي هذا أخذه بالأسباب.
Wai wannan ba an ce tunda ya ji an ce Allah na ba da arziki ba, ko wane ne zai bashi, kuma ya kwance gida ya ce sai Allah ya kawo. A'a, wannan bai hana a riƙa daga dalilai ba, ai sana'a.
لأن الله تعالى
Domin Allah madaukakin sarki
أوجد الأشياء عند أسبابها.
ya samar da abubuwa ne wajen dalilanta, kowane abu yana da sababi. In ya tashi baka sai ya sa ka je ka biɗa, sai ka samu inda kake buƙata.
لا بها.
Ba zanen ba wai su dalilan ke bayarwa ba.
لا بها.
In mutum ya ce dalilin ke bayarwa, sai ka ga wani hanyar da wani ya bi samu arzikin, wani ya shekara ta haihu, wani tun kan haife shi yake bisa ita, amma bai samu komai ba.
الله أكبر.
Shi ko wannan da ya zo ya bi wannan hanyar sai ya samu. Ba sai ka ga ba hanyar ke bayarwa ba, Allah ke bayarwa.
نعم. نعم.
Ƙwarai da gaske.
الأسباب لا تنكر.
Su dalilai ba a musunta.
ومن أنكرها
Wanda ya musun dalili ya ce ai kawai ko ba dalili zai ai abu, a'a, ya ɓace wa hasira, ya yi asara.
فقد ضل.
Eh, sai na Umar na cewa kakku zanna ku ta ce Allah ya kawo arziki, ka zanna cikin gida ko masallaci ka ta ce Allah ya kawo, Allah ya kawo. A'a, jikinka ya tashi ya motsa, sai kana ba zuciya da baki suna addu'a, jiki na motsa wajen nema, to sai a haɗa baki ɗaya.
نعم.
Ba kwance za a yi ba a kawo, a sai an dan wani baba mai ce in kai iza waƙa sai kai iza kafa. In kai wurin iza waƙa ba zana za ka yi ba, kuma sai ka tashi kai iza kafa ka je ka bido ko ƙwarai da gaske. Wani ya ce ma har da iza baka sai ka ƙara.
نعم.
Wallahi idan ka tambaye su man nazzala minas sama'i ma'a, wane ne ya saukar daga ruwa daga man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sama da ƙasa? Man halaka samawati, Allah bai barka da zuwa. Man halaka samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasai? Wa sakhara shamsa wal qamara, wane ne ya hore rana da wata? La yakunun lallah, hakika za ka san ce Allah. Fa ne yufakun, to yaya ake juyar da su? Yusrafuna, ake juyar da su an tauhidihi, ga tauhidin Allah, ba da iqrarihim bizalika, bayan ku sun yi hurici da wannan. Allahu ya su daraja.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Allahu duk dai ana yi masu magana ne su waɗanda suke ganin za su bar gidansu, za su bar iyalinsu, za su bar gonakinsu, za su bar kasuwancinsu, su tashi su tafi wani wuri. To mutum ya tuna fa sadda ya zo duniya fa bai zo da komai ba, bai zo da gona ba, bai zo da gidan ba, bai zo da komai ba, kai ko riga da wando ba a zo da su ba, ko zare ma ba a zo da shi ba. Duk abin da kaga mutum ya samu cikin duniya Allah ne ya bashi, ya kawo mashi. To saboda haka dan mutum ya tashi ya koma wani wuri bare hijira wanda Allah ya ce a yi, to Allah zai kawo arziki ƙwarai da gaske. Allahu ya da rizqa, Allah shi ke shinhe da arziki liman ya sha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayan shi, imtihana, saboda Allah ya jarraba shi. Waya kadiru, kuma Allah na kuntata arziki ga wanda ya so min ibadihi, daga bayan shi, shi ma ibtila'an, saboda jarrabawa. Ba da arziki jarrabawa ne. Talauci ma ba a ba mutum arziki ba, shi ma jarrabawa ne. To ana so duk mutum ya ci jarrabawa. In an baka arziki to an jarraba ka ne, shin abin da Allah ya ce ka yi da taimaka ma al'umma da sahid da zakka ta haƙƙin Allah, da Allah yana cewa wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Duk shin duk aya haka nan duk a jaraba a gani. In mutum ya ga duk ya ci wannan jaraba ya yana badawa nan, shi mai arziki wakilin Allah ne. Akwai na hadisi kudusi, Allah na cewa dukiya ta wuce bayi na wuni, su kuma masu arziki wakilai na ne. Na ba su ne don su riƙa, kamar jari ne, mutum yana da yaro sai ɗauko jari mai kwari sai bashi, ya ce duk iyali na in sun zo sun biɗi wani abu haka da sun zo hilobin gida, kai ta ci kai da iyalinka, kuma in iyali na sun zo suna buƙata ka riƙa ba su. Ka gane ku? To sai suka zo iyalin suna nema, sai ka riƙa korar su. Ka gane ku? Ka ce ba ka ba su. Ka gane ku? To shin ku shirya da mai gidan nan ku? Eh, ai kaga to shi mai arziki sai aka zaɓe shi cikin wajen mutum 1000 ma, ya wuce mutum 1000 ma, wajen mutum miliyan 1 sai aka bashi. Sai aka ce to sauran yan uwanka iyali na ne, in sun zo wanda ya dan zo da ɗan buƙata ka riƙa nan ciccira mashi kaɗan insha Allah. Kai kuma kai ta ci yadda kake so kai da iyalinka, kai kuma ka ɗan riƙa ɗan san masu, ba hana su za kai ba. Kakka wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum ko? To sai shine Allah ke cewa al-malu mali wal aghniya kala'i wal fuqara wa iyali, fa in bakhila wukala'i ala iyali azaqatuhum wa bali wala ubali. Yace dukiya ta wuce, masu kuɗi wakilai na ne, in wakilai na suka yi mai iyali na rowa to zan ɗanɗana musu azaba ta ba ruwana, tunda ni na ba da. Saboda haka ita jarrabawa ce, shi ma rishin samun shi ma jarrabawa ce. Shin haƙuri za kai ko ƙara Allah za ka yi ta kaiwa wurin halittar shi? Ban da shi, na tashi ban da shi, da Allah a taimaka mana, da Allah a kai haƙuri. Shi an ce talauci amana ce, in ka ɓoye ta sai Allah taimake ka. Ƙwarai da gaske, ba a ce kakka kai kukan ba, amma ba a son kai ƙara Allah. Wani sarki, wani cikin khulafa'ur rashidi, sai haɗu da wani babban malami a Makka. Ciki shi halifa ne. To da ya haɗu da shi sai bayan an gaisa sai ce da Allah wace buƙata ke gare ka mu biya maka? Sai ce ina jin kunyar kai ƙara Allah wurin ɗakin Allah. Ka ji ko? Ga ɗakin Allah, kuma ni ina jin kunyar in ce ma ga bukatuna, ga inda ya kamata in kai bukatuna sai in gaya maka. Bai gaya mashi ba. Ƙwarai da gaske. Da saboda haka wasu suna kunyar kai ƙara Allah wurin halitta Allah. Wala in sa'altahum.
الله يبسط الرزق.
Allahu Ubangiji Allah ya sada rizqa liman yasha'u min ibadi wa yaqtu. Shi ma rashin din jarabawa ce. In aka ci jarabawai to sai Allah ya sa a haye ƙwarai da gaske. Duk inda samu ya zo dama haka manzo Allah ya ce wai gina aka kabala fakare ka. Inda kaga samu to wata na zaka ga rashi. To in an samu a bi hanyar da ta dace, in an rasa a bi hanyar da ta dace ƙwarai da gaske. Shehu na cewa an ce ma malu malu saboda karkatarwa da take yau tana can go tana can, ta karkata nan ta karkata nan. An ce ma zahabu zahabu saboda tahiyarta kullum tahiya take ba ta tsayawa. Zahabu zinariya ko? To zahabu mai tahiya. To sunanta kenan dama da gaganta tahiya za ta yi. Fiddatu an ce mata fiddatu lin fidabiha dan wacewarta. Saboda haka kullum da ka ganta dama kuɗi haka suke, amma ba da su aka yi wasu amfani. Dan ka tara ba su amfani sai ka ba da, ba su biya ma buƙata. Wani Nazifi yake da sunan shi Hariri yana cewa sharru ma fihi min dabai Allah sai guni an kafir ma baɗiki illa idza farra firar al-abiki. Akan maka Allah ina ganin yawa wai mafi sharrin halin kuɗi bai ma amfani, duk da kake jin bai ma amfani sai in ka ba da shi ya rabu da kai rabuwar da bai dawowa har abada, to sannan zai ma amfani. Ya ce duk matsalar shi kenan ma baki ɗaya. Komi in ana tare shi yake amfani, amma shi kuɗi sai an rabu da su sannan suke amfani. Kuma ko wajen Allah sai ka ba da sadaka sannan suke amfani. Wala insa inna Allah Ubangiji Allah alimu masani ne bi kulli shay'in da kowane abu. Wa minhu yana daga sanin Allah mahallal basdi, shi ya san inda ya kamata a shinhiɗa wata riyiki, shi ya san inda ya kamata a kuntata.
نعم.
Wani wasu in sun je wurin masu hali suka bi ba su ta zagin su suka za su kaza, to Allah dai ya ba su kuma ya san halin su ya ba su, saboda haka sai ka ƙyale su. Kai kuma ya san yadda kake, shi kuma ya zo ka yadda kake ko. To saboda haka in ka je wurin shi in bai baka ba ka ƙyale shi, Allah dai na gani ko. Wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wallahi da za ka tambaye su man nazala min samai ma'an, wane ne ya sauka masu ruwa daga sama, fa ahaya bihil arda, ruwan ya raya ƙasa, aka raya ƙasa da ruwan nan min ba da mautaha bayan ƙasa ta mutu. La yaqunan lalla, wallahi zaka san ce Allah. Bai kai fa yushriku na bihi, to ya suke tara bauta Allah da wani? Dukkan wanda ke cewa wani Allah, to shi ya san Allah ƙarya yake. Shehu cikin wannan fasara na aina cewa ko Fir'auna ya san ai inda ya mallaka bakin Misra ya mallaka. Ka gane ko? To sauran nawa ne ne?
Yawa.
In nan ya ce nan ana rabbukum al'ala nan Misra. To sauran duniya ta wace ce ta? Ai san da Allah ce ko? To shi ko Allah ya komai na shi ke mallakar ka baki. Ya ce ko Fir'auna ya ce Allah shi Allah ne ƙarya yake, ya sani ba shi ke Allah ba. Eh, ƙwarai da gaske. La yaqulu qul alhamdulillah, kace masa alhamdulillah ala subutil hujjati, a bisa tabbatar hujja alaikum gare ku, bala kasaruhum, amma yawancin mutane la ya'lamuna, ba su la ya'qiluna, ba su hankalar tattana kurihim, warwarewan magana su fi zalika cikin wannan, su ce Allah shi ya sama da ƙasa kuma su ki bauta mashi.
وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Wa mal hayatu dunya, rayuwar duniya bata zan ba illa lahau, sai dai wargi wala ibn da wasa. Wa ammal qurabu, amma ibadu fa min umuri lahirati, to suna daga al'amuran lahira, li zuhuriha, li zuhuri samaratiha fiha, dan bayyana amfanin ta ciki. Wa inna dara lahirata, haqiqa gidan lahira, lahiyal hayawan, shine rayuwa ta tabbatatta wadda ba karewa a cikinta, bi ma'anar hayat, ita ce ma'ana rayuwa. Ita rayuwar duniya ita ce rayuwa, amma wannan rayuwar duka rayuwa dai ce ga ta nan dai kawai, amma dai rayuwa wadda ake gani tabbatatta to ita ce rayuwar lahira, ƙwarai, inda komi rayaye ne, ba wani abu wanda ba rayaye ba. Duk wani abin da kake gani nan duniya to in an je lahira suna kawai suka haɗa, sai ka ga bambanci da shi ƙwarai da gaske. Law kanu ya alamuna, da sun zan sun san zalika wannan, ma asarud duniya alaiha, da ba su fifita duniya a bisa lahira ba. Lahira ita ce tabbatatta baki ɗaya. Ashara bi zalika, yayi nuni da wannan ila anna a bisa cewa ita duniya ita ƙanƙannuwa ce.
أن الدنيا حقيرة لا تزن جناح بعوضة.
Ba ta aunu ba, ba ta yi daidai da fifiken saurorin Allah ba.
وينبغي للعاقل
An ce da duniya ta kai darajar fifiken saurorin Allah, to da kafiri bai samu ruwan sha ba.
Saboda ka ba ta da wani kima wurin Allah, yasa sai ya bayar ga wanda yake so da wanda bai so. Amma ita lahira da imani, duk wanda kaga Allah ya ba to masoyin shi ne. Amma ita duniya yasa ma ko mulkin ta da aka tashi sai aka raba biyu, aka ba mumini musulmi biyu suka mulke ta, kafirai biyu suka mulke ta. To saboda haka duk lahira ko to duk wanda kaga Allah ya ba imani yana bisa hanyar Allah sosai, to Allah yana son shi ne, zaɓen shi ya ƙwarai da gaske. Amma ita duniya ba alama ba ce ta cewa wai mutum an gan shi da duniya a ce ta je ne wurin Allah. Ai kafiran ma sun hidama su aka ba da yawa ko kullum muna jin wannan aya, Allah na cewa bai cin gurin ka a zama kafirai duka baki ɗaya, da su musulmin ba a ba su komi, kafiran kawai za a ba su, sai a ƙyale musu sai jan lahira. A aiko da an yi aiki. Walau la an yakuna nasu ummatan wahidatan la ja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arija alaiha yazharuna wa libuyutihim abwaban wa surran alaiha yattaki'una wa zuhrufan wa in kulli zalika lama mata'ul hayati dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqina. To sai kaga duk annabawan nan sai kaga ba duniya ta ɗauke musu hankali ba. In zaka jaraba su wurin duniya sai kaga dandana sun ba da ta. Annabi Ibrahim, wani mala'ika ya ce, Allah ke ce mai Allah, ai dole dole Ibrahim ya zama halilinka, wannan dukiya da ka bashi da ake cewa hali wanda aka ba wannan abin kowane ai ya soka. Sai wai ai an ba Ibrahim dukiya da yawa, dabbobi dai da zinarai, karnukan ma da ke mai kiwo zinari gare su. Sai Allah ce to ai wannan abin da kake gani wurin Ibrahim ba wani abu ba ne ba, wannan duke kawai suna ce. Sai wani mala'ika zo jaraba shi, aka ce kuma in kana so ka je ka raba, yana iya baka wannan abin da yana iya ba, Allah ce yana iya baka shi duka baki ɗaya saboda ni da ka ce na bashi, sai dan na bashi ne ya zama masoyina. A'a, ko ban bashi komai ba shi masoyina ne, kuma komi yana iya badawa saboda ni. To sai gashi mala'ikan ya zo ya ce yana son wani abu, ya ce ai ni da ka ambaci masoyina komi ina iya baka. Sai ya ambaci Allah, la ilaha illallah, ya ce kawai sai ya bashi wani ɓangare na dukiyar tashi, ya ƙara hidan ɗaya bashi kashi ɗaya, ya bashi kashi uku. Da na ukun sai ya ce ya tunda dukiyar ta ƙare saboda ya ambaci masoyin shi ya bashi kanshi duka baki ɗaya. An gane ku? To saboda kaga ashe ba wannan dukiya ba ta ce ba. Ya ce kai dama zuwa ne in ɗan jaraba ce, ai ni in na ba da abu ba a dawowa, sai dai ka je ka ba wani, ai an riga an gama. Ka gane ku? To saboda haka su kuma da kaji an ce mai halilun, ba wai saboda an bashi kuɗi bai zama halilun, a dama halilun ne wannan, an bashi ne saboda ganin dama. Wa inna dara lahirata lil harwanu law kanu ya'lamun. Fa yanbaghi lil aqil, ya kamata ga mai hankali
التجافي عنها
ya riƙa sara yana duban bakin gatari cikin duniya.
ويأخذ منها بقدر ما يوصله للآخرة.
Ya ɗauki abin da gwalgwadon abin da zai kai shi lahira, kuma dan bai ganta hannun shi ba kai ya riƙa zaton shi Allah bai yarda da shi ba. A'a, Allah ya yarda da shi, ya ba shi imani, ya ba shi ya musulunci, ya sanya shi cikin al'umman manzon Allah, yana sallah, kuma sai ka ji har wani dan ɓangare na Qur'ani ya karanta, yana karantawa. To me za a bashi? An bashi duk abin wannan duk karewa yake, ko ana iya ba.
قال بعض العارفين.
Wani daga cikin arifai ya ce
تأمل في الوجود بغير فكر بعين فكر ترى الدنيا كالخيال ومن فيها جميعا سوف يفنى ويبقى وجه ربك ذو الجلال.
Ya ce ta'ammal, ka lura fil wujudi cikin halitta duka baki ɗaya.
بعين فكر.
Kai lura, kai diba da idaniya ta tunani.
ترى الدنيا
Za ka ga duniya koma baya Kamar khayal take, kamar wani abu wanda yake ake zaton tabbatacce ne, shine ba tabbatacce ba, kamar mafalki.
كالخيال. ومن فيها جميعا سوف يفنى.
Kamar kawarwar ne, kana hangen abu ga can sai ka zama ba shi ba ne. Mutum ya mafalki ya tashi ya ga wani abu muhimmai sai ga ba shi, ashe duk ba haka nan ba ne. Wa fiha, duk wanda kake gani cikin ta jami'an baki ɗaya Sannan zai kare, hakika sai ya kare.
سوف يفنى. ويبقى وجه ربك
A wanda ke wanzuwa kawai zatin Ubangijinka ma'abucin girma, shi kadai ke tabbata, shi kadai ke dawwama.
ذو الجلال.
Wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata hiya al-hawa law kanu ya'lamun. Fa iza
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجيهم إلى البر إذا هم يشركون.
Fa iza rakibu fil fulki, su kafirai in sun hau jirgin ruwa, da'awullaha, Sai su koma wurin Allah suna kiransa muhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addu'a ko ibada gare shi, addu'a addu'a. La yad'una ma'ahu ghayruhu, ba su roƙon kowa in ba Allah ba. Li'annahum, domin su bi shiddatin sun zama cikin tsanani, la yakashifuha illa huwa, wanda ba su ya sun san ba mai yaye ta in ba Allah din ba. In suna za su shiga cikin jirgin ruwa, har da gumakan suke shiga, su ne iyayensu, su suke roƙo. Amma da sun ga jirgin yana tangal tangal, sai su ɗauke su su jefa cikin ruwa, sai su kama kiran Allah Allah Allah. Falamma najahum, in ma an tseratar su, idan aka tseratar da su ilal barri, ya zuwa sarari, izahum, sai ka gan shirku suna haɗa Allah da wani abu. Duk wanda da ya shiga cikin wahala ya kama kiran Allah, kuma in ya hita cikin wahala ya burkuce, to shi ma yana da hazzi a cikin wannan magana. Amma shi ba ka ci mai kafiri, sai dai ka ce imanin shi bai tabbata ba. So ake da kana cikin wahala da kana cikin sauƙi duk ka kasance na Allah. Ba a san wani da can baya da akwai bayani mai yawa, don dai saboda sauri da ake aka ƙetaro shi. Allah ke cewa Allah ya da rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru. Allah na shinhida arziki ga wanda yake so daga bayansa, yana kuntata shi ga wanda yake so. To sai ka ga wani in ka gan shi wurin Allah to bai da halin wani abu. Da ka dan bashi dan abu kaɗan, yanzu ka hau ganin shi baki ɗaya. Wani sai kuna sallah da shi, da ka tambaye wai shi na ɗan rabe da ganin wane masallaci, ya ce ai yanzu kaza kaza dan samu shi yasa dan kaɗan za a bulguta mutum, amma sai ga rikici ko. To kaga wannan a ƙyale shi, shi hidima lahiya a riƙa ganin shi masallaci. Wasu ko komai za a ba su za ka riƙa ganin su masallacin ko. To ai ga gwaji na an yi wajen sa'ala bata ko, daga dan bashi dan kaɗan sai gashi sahabi ne, amma kuma sai gashi ya rikice ko. Wasu ko in duniya nan zaka cika da kuɗi ka ba su, ba ta raba su da Allah. To saboda kaga su wannan sai Allah ya ba su, su ya ga haka shi ya zama da su, ya zama lafiya gare su. To saboda haka shi yasa wani da an bashi yana cikin faraga sai ki Allah, wani kuma in yana cikin sanda yake wurin abin asali kaɗan tsunkula mai kaɗan kaɗan yadda bai rabuwa da Allah ɗin. To falan ma na jahu, yayin da aka tseratar da su suka tsira daga cikin wahalar da suke, da za mu yi shirku ne, sai kaga suna tarayya, suna tara ko Allah ya abin, sai su riƙa ganin kamar ma ba Allah ya ba, wata dabara su ce ta yi ƙwarai da gaske. Wani za ya mota ta suka hita ta ana ta Allah Allah inna lillahi, sai wani aka sa aka samu da tudu sai kare ta, ka ce kai Allah ya gyara da mun haɗu shi kuma da ɗan tudun nan, hada ɗan tudun nan shi ma ya taimaka. To wai ka kawo ɗan tudun, ka gane ku? To haka ɗan adam yake shi, duk sanda Allah ya abu to shi sai ya kawo cewa shi ma ga wani abu. To kaga wannan wajen arifin shirka ce, ga ka ce Allah ka ce ɗan tudu ƙwarai ko ya kafuru.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Suna yin wannan abu ne don su kafirce da abin da muka ba su nan ni'imati daga ni'ima. Ko haka halin sa yake, to su ci gaba da kafirci, ai a haɗu ko tsoro ko ban tsoro ko kuma haka suke yi. Minan ni'imati daga ni'imar da aka ba su, wala yatamatta'u, su ci gaba da jin daɗin bijtima'ihim da haɗuwar su ala ibadatil asnami, a bisa bauta ma gumaka. Amr tahdidin, wannan lamari ne na ban tsoro. Fa sawfa ya'lamuna, da sanni sun san aqibata zalika, ƙarshen wannan. Awalam yasi awalan yarau.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Awalan yarau, yanzu su mutan Makka ba su gani, anna mu ja'alna mu muka sanya baladahum garin su Makkata Makka harama, harami ne aminan amintacce, wai ta haddafin nasu ga yanan ana ta fyauce mutane ana kashe su min haulihim gehen su, su ji wannan gari an kai mai hari, su ko garin su ba wanda ya isa ya shiga. Allah ya amintar da wannan garin, yaƙi bai taɓa shiga shi ba. Katalan wasu ana kashe su, wa sabayan ana ribace su, dunahum ba su ba. Ita Makka dama can Allah ya tsare ta, allazi adamahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ko nan kwanakin baya mun yi karatu cikin surar da muka wuce, Allah ya ce an amintar da garin Makka, ba hari bai shiga cikin su, a tujibe ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Kowane abu ana kawo shi na arziki, arziki ne daga wajen mu. Kace in mutum ya zanna Makka to ga amincin tsoro ba abin da zai same shi, kuma ga amincin yunwa ba abin da zai same shi, ga aminci tsiraici bai tsiraici. Da ka zanna garin to ka yi ƙarfin abinci, ka yi ƙarfin sutura, kuma ba abin da zai tada ma hankali, zaka zauna lafiya kalau.
In ka ga wani abu ya same ka sai dai ko masu sara, amma wani maki ya kama hari kamar mu yanzu da ake cikin tsoron nan, to su Makka an tsare su tun da aka yi ta, Allah ya hana a kama ta hari. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi shi ya ce Allah ya haramta Makka ba taba kama ta hari ba. Ni kadai aka bani dama awa ɗaya, sa'a ɗaya na shiga na ci ta da yaƙi. Kuma shi ma da ya je bai ci da yaƙin ba, shiga ya kawai aka ba da tsoro, aka tai da tutoci da alama kamar za a haɗe su. Amma kuma sai aka je kawai aka ce to duk wanda ya abu kaza ba a mai komi, kuma duk abin da aka ce in kayi ba a yi ma komin kuma mai sauƙin yi ne. Duk wanda ya shiga ɗaki, ya shiga masallacin Makka ya zauna ba a taɓa shi. Duk wanda ya shiga gidan shi ya zauna bai fito ba, ba a ce mai komi. Sai Abu Sufyan ya ce ni ma iman wata alfarma ya Rasulullahi. Abbas ya ce dan uwanka shi ma mu abucin son girma ne, a dan bashi wata yar dama shi ma cikin wannan, tunda ya zo ya musulunta haka, an daɗe an musulunta cikin sai da aka matsa sannan ya musulunta. Sai annabi ya ce to shi ma wanda ya shiga gidan Abu Sufyan sai je yana cewa shi ma an shiga gidan shi, duk wanda ya shiga gidan shi ya tsira. To kaga an mashi yar dama, shi ma Abu Sufyan ya samu dama. Yake ta Abu Sufyan wala za Abu Sufyan mislihi, to shi ne na shago Abu Sufyan shi ma zo aka yi maslaha da shi. To saboda haka a minu mislihi ba, to shi Makkan ma ba a ci ba, ba yaƙi aka yi ba. Sai Khalid dan Walid da ya hito ta wani wuri, ya hito yana ɗan yaƙin, yana ɗan kashe wasu mutane, sai manzon Allah sallallahu aka gaya mai cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ka fa a taɓa kowa, in mutum ba tarbar kai wani abu ba ka a taɓa shi. Kuma wancan da yake yana haushin mutanen Makka sai ya je ce Khalid an ce abin da kake kai ƙoƙari, an yaba maka ƙwarai da gaske, ka gane ko? To ya ci gaba da yi. To shine sai manzon Allah ya ce a gaya mai fa ɗan uwana ne fa, a gaya mai ɗan uwana ne fa. To shine shi ma manzon Allah awa ɗaya kawai, amma duk wanda ya shiga Makka Allah ya amintar da su, ba a kawo masu hari, ba a komi nasu lafiya kai, ba ma wai a kawo hari ba, garin ma ba ka shiga da makami, ba ma ka shiga da makami ba, farauta ma ba kai garin, ba ma kai farauta ba, iccen garin ma ba ka shiga, bare ka shiga da wani dan abin sara ma ka sara, dan kakka hada da wani ka sare. To duk ma ba shiga da Makka baki ɗaya, duk da ka shigo mil wajen 5 garin gabas da yamma gusun da arewa, to an hana ma ko farauta ko da ka kashe kurciya sai ka biya akuya, da ka kashe wannan sai ka biya, kuma sai an je wurin alƙali, ba kai zaka sai akuya ba sai ka je. Wa man qatala minkum muta'ammidan fajza misla ma qatala minan na'am ya hukumu bihi zawa adalin minkum hadayan baligal ka'abati aw kafarat da'am masakin aw adala zalika siyama li yazuqa bala amri. To saboda haka Makka ita kadai ce guri amintacce wanda Allah ya amintar da shi. A yanzu yuminuna su yi imani bil batil da banna a wanda yake ba komi ba. Zalika bi anna Allah huwal haqu wa anna ma tad'una min dunihi huwal batil. Duk abin da ba Allah ba to ba komi ba ne, Allah shine tabbatacce. To su nan saboda ana magana dai da kafirai, to shi ake cewa fil batil yu'minuna, su imani da gumaka, wa bi ni'matillahi yakfuruna, suna butulce ma ni'imar da Allah ya masu bi ishrakin, suna shirka. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Ba wani ɗaya mahi zalunci mamman iftara ala Allah kaziba ga wanda ya ƙarƙariya wurin Allah, bayan asharaka bihi shine ya shirka da Allah. Shi shirka da Allah, Allah ba wani abin da bai sani ba kan abokin tarayya, Allah shi kadai yake. Au kazzaba bil haqi, ko ya ƙaryata da gaskiya shine annabi, aw kitabi ko littafin shine alqur'ani, dan shi manzon Allah shine alhaqu, qur'ani shine alhaqu, Allah shine alhaqu. Lamma jaa, yayin da gaskiya ta zo mashi, alaysa fi jahannama, ai dai su yi dai su gani, matabbata ta tabbata gare su, masawa mazauni ne kafirina daga kafirai ya tabbata fi jahannama, cikin wutar jahannama, suna nan wutar jahannama na kiran su fiha cikin ta zalika wa huwa minhum, a masaukin na nan, nan za su zauna. Walladina jahadu.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Walladina jahadu fina, waɗannan da suka yi ƙoƙari a cikin bin mu, lanahdiyannahum subulana, hakika za mu shirya da su ta farkunan mu, da ruqus sayr ilaina, hanyar da za a tafi wajen mu. Inna Allaha, Ubangiji Allah, taimakonsa da gudunmuwarsa suna nan lama almusinin, suna tare da masu kyautatawa, almuminina, yana tare da muminai bin nasari da taimako, wal bin nasari da gudunmuwa, wal auna da taimako, ko bin nasari da gudunmuwa, wal auna da taimako. Sai ka dan duba shi da yake cewa wallazina jahadu fina, qala mufassiruna.
قال المفسرون.
Masu tafsirai suka faɗa suka ce
إن هذه الآية نزلت قبل الأمر بالجهاد.
wannan aya Ta sabka ne kamin horo da jihadi.
لكونها مكية.
Dan Makka ta sabka, ayoyin da ke nuna jihadi madaniye ne.
وحينئذ
Yayin nan fal murad bil jihadi da aka ce wallazina jahadu fina, jihadin nafsi, ana nufin yaƙi na zuciya.
قال الحسن.
Hassan ya faɗa ya ce
الجهاد
jihadin da ake nufi nan wurin
مخالفة الهوى.
saba ma son zuciya. Mun yi karatu na kamar kwana 5 da suka wuce, saba ma zuciya ba ƙaramin jihadi ba ne. Amma man hafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya ma'awa.
وقال الفضيل بن عياض.
Fudailu dan Iyadu ya ce
والذين جاهدوا في طلب العلم
waɗannan da suka yi jihadi cikin neman ilimi
لنهدينهم سبل العمل به.
Haƙiƙa za mu shiryar da su yin aiki da ilimin.
وقال سهل بن عبد الله.
Salu ɗan Abdullahi Tustari ya faɗa ya ce
والذين جاهدوا في طاعتنا
waɗanda suka yi ƙoƙari cikin bin mu
لنهدينهم سبل ثوابنا.
Haƙiƙa za mu shiryar da su hanyar samun ladanmu.
وقيل الذين جاهدوا فيما عملوا
An ce wannan da suka yi ƙoƙari cikin abin da suka aikata
لنهدينهم إلى ما لم يعملوا.
za mu shiryar da su ya zuwa abin da ba su sani ba.
يعلموا.
Duk mutumin da ya karatu ya yi aiki da karatun, to insha Allahu sai Allah ya ba shi ilimin da bai sani ba. Man amila bima alima awarsahu Allahu ilma ma lam ya'lam.
لما في الحديث.
Dan abin da ya zo cikin hadisi
من عمل بما علم
wanda ya aiki da abin da ya sani
علمه الله علم ما لم يعلم.
Allah zai sanar da shi abin da bai sani ba. Lanahdiyannahum ay tariqul wusuli ila maradatina, fa tariqu hiya al-amalu bi ahkami shari'a. Ita dariƙa ita ce hanya aiki da abin hukunce-hukuncen shari'a.
وثمرتها.
Amfaninta kuma alhaƙiƙata, a samu haƙiƙa.
وهي العلوم والمعارف المشار إليها بقوله تعالى.
Shine sannai da sannan Allah wadda aka yi nuni da ita da Allah madaukakin sarki na cewa wa Allah wastaqamu ala dariqati la asqainahum ma'an gadaka.
نعم.
Wa inna Allaha lama'al muhsinina, haƙiƙa Allah na tare da masu kyautatawa.
فيه إقامة الظاهر مقام المرء.
Iqamatu maqamal mulmar li izhari sharafihim bi wasfil ihsani, da kwatanta ihsani. Wal ma'ana Allah yana tare da su bil auni wan nasari wal mahabbati. Fa hiya
نعم. فهي معية خاصة.
Wata ma'iyya ce take ɓance.
وإليها الإشارة بقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي.
Da wannan aka yi ishara da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi kudusi da yake cewa
فإذا أحببته
in na so bawana
كنت سمعه الذي يسمع به.
sai in zamni ne jin shi wanda yake ji da shi.
الحديث.
Har zuwa ƙarshe, wa basarahu allazi yabsuru bihi wa yadahu allati yabdushu biha wa rijluhu allati yamshi biha. To haka dai in Allah ya so bawa, yana yin nafilfili, yana ya tsaye da farilla kuma yana kula da nafilfili, to sai Allah ya bashi wannan soyayya ta musamman, sai Allah ya gaje duk abubuwan da ke gada sai su koma na Allah baki ɗaya. To in ina ganin tunda mun zo ƙarshen wannan sura ta Al-Ankabuti, to sai mu tsaya bakin nan tunda mun samu matashi babba, shine za mu tashi suratul Rumi in Allah kai mu shekara mai zuwa. Muna fatan Allah shi kai mu lafiya, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu yi addu'a. Mutane da yawa suna cewa ai musu addu'a. To akwai ɗan tsokaci kaɗan kamar yadda dama dai an san in Allah ya yi wannan ni'ima, musamman Allah ya raya ka, ka samu shekara guda watan Ramadan ya same ka, kuma cikin watan Ramadan ɗin a samu dama a irin wannan zama kamar guda 20 har da wani abu, to ai abu ne wanda za a gode ma Allah baki ɗaya. Dan shi Allah bayan ya kawo ka lokacin da ya kawo ka, kuma ya kawo ka kuma ya baka dama kai abin da ya kamata kai cikin lokacin, to lalle ne godiya biyu za ka yi. Ga godiya zuwa lokacin, kuma ga godiya ya baka dama ka shiga ciki kayi aikin baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske da baiwar da Allah ya mana da kawowa lokacin da aka yi haka, aka ɗaure ba aka ƙare ba. Shehu da cewa ba saukewa ake ba, ba kullewa ake ba, ɗaurewa ake. In Allah kai baɗi kuma sai a kwanci, sai a ɗora ko. Shi dama karatu ba a ce an gama ko an sauke. Yara ke cewa sun sauke su ta murna sun gama. A shi kullum cikin ya ake, ko da kullum biyin bi Shehu na cewa ku biyo ki.
Hubbi wa shauqi fihi la yashfihi siwa hululi wartihali fihi. To saboda haka lalle ne mai godiya ga Allah subhanahu wataala wannan wata da Allah ya kawo mu wanda aka samu alkhairai masu yawa ciki. Ina ganin sai mahi ko na shigowa da ciki a samu mai wuri. Saboda haka wajibi ne mu gode ma Allah, mu samu cewa wannan godiya ta Allah ta zama wajibi gare mu ƙwarai da gaske. Kuma godiya shine mai aiki da godiya, dan Allah ya yi malu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadiy shakur. Godiyar da nafakar da ka samu cikin wannan azumi, ma'ana shi wannan azumin darasi ne ke koya mana. Kaga wani yana iya ba da abubuwa da yawa, bai iya ba da, amma in azumi ya zo sai kaga yana ɗauko sadakoki ya ba da. Wani in zaka ga yana ba da buɗe baki, yana ba da sahur, yana ba da sadakoki, to zaka ga duk yana iya yi duka baki ɗaya. To amma in watan azumin ya wuce kuma shikenan sai ya maƙe hannun shi bai yi. To kusan wallahi taimakon da ma ya kamata a riƙa yi yanzu bayan azumin ya yi a riƙa shi cikin azumin, tunda azumin ana samun masu badawa da yawa. To amma yanzu in azumin wuce kuma shikenan wani sai ya ce dama can azumin yake badawa. To shi ko buƙata gaskiya ba kaucewa take ba, ba raguwa ta yi ba, gaskiya sai dai a ta addu'a Allah shi taimaka mana ƙwarai da gaske. To saboda haka ya kamata mu ɗauki darussan da muka koya cikin azumin na yawan su halartar majalisan zikiri da halartar wuraren addu'o'i da halartar salloli cikin jama'a. Za ka ga masallatanmu suna cika lokacin azumi, amma da azumi ya wuce sai ka ga ana ɗan samun ramai-ramai haka. Za ka ga kuma ana yawan halartar tafsirai, za ka ga sadakoki mutane suna wayewa, wasu ma za ka sun samu masu sana'o'in abinci ba su sama a san suke bayarwa. Wani ya je wurin mai koko, wani ya je wurin mai kosai ya ba ci, ka riƙa bayarwa sadaka saboda cikin azumi. To lalle ne da Allah mu ci gaba da irin wannan abubuwa wanda ake gabatarwa, saboda ba cikin azumin ma ba ana buƙatar su ƙwarai. Kuma haka nan muna godiya ƙwarai ga hukumominmu yanda sun taimaka ƙwarai wajen ciyarwa. To ciyar wannan su ma hukumomin gaskiya su ƙoƙari yadda aka taimaka cikin azumin, to a ci gaba da taimakawa ma ba cikin azumin ba, saboda mutanen ana cikin buƙatar ƙwarai da gaske. Bakin ƙoƙari an sanya bakin ƙoƙari da gaske, to amma dai a ƙara ƙoƙarta ƙwarai da gaske saboda tsananin buƙatar da ake ciki. Kuma muna godiya ƙwarai ga su hukumomin yadda wannan matsaloli da suke tashi na tsaro ana ƙoƙarin a horar da masu tsaron su dan bakin ƙoƙarin su. Gaskiya shi ma yadda ita hukuma ta tashi tsaye, su ma masu ta'asai sun tashi tsaye. Tashi shigowarta su ma sai ka ƙara wani ƙarfi, to ita ma ta ƙara ƙarfi, ta ƙara wani ƙarfi. In ƙara ɗaukan mutanen za a ƙara sai musu. An ce da kaga abokin hamayyar ka ya ƙara ƙarfi, to kai ƙara ƙarfin, in ka ƙara ƙarfin to sai ka rinjaye shi. Allah na cewa wala tahinu fi tiga'il qaumi in takunu talamuna fa innahum yalamuna kama talamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Kar a yi rauni wajen bi wa'annan mutanen. In ana jin zahi wajen neman su, to su ma suna jin zahin. Kai baka san irin larurar su ma wannan suna kuntata ƙwarai. To mu kuma muna ƙaunar samun nasara wurin Allah, su kuwa su ƙaunar samun nasara wurin Allah. To an ce ko kowa kake kai da abokinka ka ji ka gaji, to shi ma ya gaji, dan ƙara ƙoƙari kaɗan sai ka kaka da shi. An gane ko? To saboda haka su hukumomin su ƙara ƙoƙari, dan ƙara ƙoƙari aka ƙara wanda ake ciki yanzu. Yanzu su abin da suke so gadara suke su nuna, ai an ce za a kauda su, to su ma sai sun ga yadda za a yi. To a tashi a ƙara ƙoƙari. Kuma muna ba da shawara ga cewa a tashi su wa'anda aka sa aikin nan gaskiya suna buƙatar a ƙara musu wa'azi. A riƙa ɗan samun wasu ana yanko su ana haɗa su da malamai su ne masu wa'azi, a ɗan riƙe masu wannan jihadi ne suke ƙoƙari ne suke su ban neman sa zuciya ciki, son zuciya ciki. In aka samu haka to kuma a haɗa su da wanda za su ƙara ba su training na horo na tsaron don su ƙara samun gogewa. Da hankali a hankali sai ka ga abin an samu nasara ƙwarai da gaske. Shi abin ba a samun maganin ciwo rana ɗaya. Mutane na cewa cuta a hankali take shiga, da kaga ciwo ya bayyana daga jikinka to baka san tun sadda ya fara ba. To maganin shi kuma sai an ɗauki hankali, an ɗauki haƙuri, sai a samu abin da ake buƙata ƙwarai da gaske. Saboda haka kuma muna roƙon Allah baki ɗaya ya riski wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi mata kuncin da take ciki. An san ana cikin kuncin rayuwa, kuma ba wanda ya kamata ya dace ya yaye mana wannan kuncin sai Allah, kuma sai albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fara mana dukan bala'ai, ya yi mana tsada, Ya yi mana talauci, ba su sukan da wasu suka ci wannan har sun ƙarfin su, sun sai da abubuwan da ke hannunsu kuma. To saboda haka muna fata Allah shi kawo abin da za a biya cikin sauƙi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana irin kurakuran da muka yi. An san duk wanda ya ɗauki littafin Allah ya ce zai sa shi gaba zai fassara, to gaskiya dama cewa dai sai dai fatan Allah shi gafarta kawai, sai dai Allah shi yahi. Saboda haka da mai hidin wanda ya kuskuren da masu sauraron kuskuren duk in an tashi duk haɗawa za a yi fa. To saboda haka sai dai mu fatan kawai da Allah ya gafarta mana duka baki ɗaya. Idan in ana kuskure kana zanne, to kai ma kana cikin masu kuskure. To saboda haka to mu dai ba kuskure muka ne yi ba. Jiya wajen rufe karatun shi sai di malamin taka yake cewa to shi Allah in yana son ka, zunubi za ka yi ma sai mai da shi lada. Ko sai ka ji ya ce fa ulaika yubaddilillahu sayyi'atihim hasanati. Wannan Allah ya maida hasanonin shi, sayyi'o'in su zama hasana. Da ce to bare wanda dama ba ni yin kuskuren yayi ba, yayi niyyar ya gyara ne, to sai kuskuren ya shigo. Mun san insha Allah Allah zai yahi. Muna fata Allah shi yahi mana albarka manzon Allah. Kuma lalle ne in an ce zaka zanna kullun duk wata guda kai ta maganganu, to zaka fa bata ma wani, zaka gyara ma wani. To duk wanda aka bata mawa ko ya ji an yi wasu kuskurai, dama shi karatun da yawa dai akwai kuskuren da yawa ciki. To wajen ma maganganu ko ai wata magana za ta bata maka, to ana neman dai afuwa. Allah shi yahi mana baki ɗaya. Kuma gaskiya ƴan uwa wanda suka ba da gudunmawa, musamman wanda ke shirya wannan zaman duka baki ɗaya, to gaskiya muna musu addu'a, muna musu bakin ƙoƙari. Tun wajen Rajab zaka ga suna ta zannawa, suna tsara ya za a yi, ya za a yi, har dai kuma aka yadda za a yi din. Muna fatan Allah saka musu da alkhairi, Allah biya musu bukatunsu, yadda suke tsayawa cikin harkokin Allah da na manzon Allah, su ma Allah ya tsaya musu cikin harkokinsu. Sai ƴan uwa masu halarta, kullum zaka ga kafin mu zo wasu sun zo sun zanna. Wannan suna ƙara mana ƙwarin gwiwa. Da in mun zo ba mu tadda kowa, to da ba mu jin daɗin zuwa, sai mu taho laƙas laƙas ba mu jin daɗi. To amma ka haihin ka zo ka tada duk an shishirya ana jiran ka ma ka zo a yi, to kaga wannan abin ƙarin gwiwa ne. Saboda haka muna fata su ma Allah saka masa da alkhairi. Kullum Shehu mu Shehu Abdul Alhaji yana ba masu sauraron muhimmanci, har lamba kyauta yake raba masu masu sauraron tafsirin su, har certificate ke ba da. To mu dai muna fata Allah saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin su, su da suka tsaya wajen sha'anin Allah baki ɗaya. Kuma a shi shugaban masu sauraron masu tsarawai ya yi tafiya, da Allah ya ce a kawo uzurin shi, shi Abdurrahman Kurabau dan majalisar mu na wakilai mai wakiltar Rimi da Tsagero. To ya yi tafiya, ya ce ya yi umra da Allah shekaran jiya, yana ban kwana, kuma ya ce a sasa addu'a. Shi da Malam Mustapha Nuhu sun ce a sasa addu'a, to mu yi masa addu'a, Allah ya biya musu buƙatar su. Mu ma mun ce ai su ya kamata su yi mana addu'a ko wanda ke Makka, ai shi ya kamata aka halifa a shiga daga shi nan kusa da malamin ta ko malam yawa sai a riƙe su ga hannu. To saboda haka muna yi masu Masha Allah. To saboda haka ana buƙatar addu'a gare su duka baki ɗaya, Allah ya biya kowa buƙatarsa. Kuma mutane da yawa za ka ji tun shekaran jiya da aka ji cewa za a yi addu'a, kowa sai ce a sa shi cikin addu'a, ai addu'a wani marar lafiya. Muna da marasa lafiyoyi da yawa, muna da su da yawa, kuma bukatun ma dai har suna da yawa. An san dama lokacin bukatu ne ƙwarai. To duk dai wanda ya ce a sa shi addu'a, insha Allah ya shiga cikin addu'a. Wanda ma bai ce ba ya shiga, wanda ya ji labari ya niyya ya shiga. Allah da yake da buƙata, shi ko Allah bukatu ne shi ba su yawa. Duk abin da ka sani da shi ya faɗa cikin hadisi kudusi, da duk duniya a taru kowa ya buƙaci buƙatar shi kuma ya biya, to kamar a tsoma allura ne cikin teku ko. To saboda haka kowa buƙatar shi Allah ya biya, Allah ya biya mu buƙatun mu, musamman shi mai masallacin Alhaji Abdul Aziz mai goro, muna fatan Allah ya ba shi lafiya. Iyalin shi ma suna dan fama da jiki, muna fatan Allah ya ba su lafiya. Dukkan wanda ke fama da wata matsala ta rayuwar shi, ko ta jikin shi, ko ta jikkar shi, ko ta ajihun shi, ko ta wurin aikin shi, kai kowace irin matsala ce Allah ya ɗauke mashi ita. Albarkacin Alƙur'ani, albarkacin watan Ramalan, albarkacin wanda ya zo da Alƙur'ani, albarkacin azumin da aka yi baki ɗaya. Bukatun suna da yawa, in ka ce zana su za ka yi to ba su zanuwa, to amma dai shi Allah ya san su. To muna fata Allah ya biya mana su baki ɗaya, kuma muna fata Allah ya biya mu kowa bukatarsa. Muna kuma addu'a ƙwarai da gaske ga ƙasarmu ita Najeriya, da fatan wasu da an ce za a ma ƙasa addu'a sai su ta ganin wai saka ka yau in ba ƙasa kai ka zanna, in ƙasa ba ta tabbata ba ai kai ba ka zama lafiya ko.
Ita ƙasai muna fata Allah zauna da ita lafiya. Ita ma jihar mu Allah zauna da ita lafiya. Wa'anda Allah ya ba mulkin ta suna jagorancin ta, Allah ya daidaita su su yi mana mulki na adalci. Allah ya sa su yi mulki wanda za a yaba, ba mulkin da zai cuta mana ba. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan wanda Allah ya sa jagoranci na addini ne Allah ya bashi, ko na al'umma ne, ko na gidan shi ne, ko da mai unguwa ne, muna fata Allah taimaka masa wurin jagorancin da ya bashi. Allah sa ya datar da shi bisa abin da ya bashi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baki da. Akwai su ƴan uwa nan wanda sun ɗauki nauyi ana sawa wurare da yawa, wasu kuma su ke sayan irin abubuwan da ake sayar da kuɗin su, sai data su tura su ta gaya ma ƴan uwa. Muna ta jin nauyi, ana ta ce ana ta jin kurakuran da muke, kowa sai ya ta bugowa, ana ta jiwa, ana jin duk kurakuran da kuke, muna ta ji. To saboda haka muna fatan dai Allah saka masa da alheri. Hususan wannan matallawa ɗin nan sai bakin ƙoƙarin sa, Allah saka masa da alheri. Su yan jarida suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in an ta yaki suke tsaye wurin manzon Allah suna ɗauko rahoto. Yanzu ɗan jaridan nan ɗauko rahoton huɗuban Hajjatul Wada'i, ai kaga yayi bakin ƙoƙari. Duk kuɗin ta ya ɗauko ta baki ɗaya. Su sannan ba su da aloli ma irin wa'annan da ake ɗauka da su, kwakwalwar su kawai ke ɗaukan masu. To muna fata Allah saka masa da alkhairi ƙwarai da gaske. Dukkan wanda suka taimaka cikin wannan zama Allah saka masa da alkhairi. Muna addu'a ga iyayenmu da suka haife mu, da malamanmu da shehunanmu duka baki da Allah saka masa da alkhairi. Allah ya haskaka masa cikin kabarinsu, Allah ya ƙara masa rahama. Yaranmu da suke tasowa suna karatu duka baki da Allah ya ba su karatu, Allah ya ba su alƙur'ani, Allah ya ba su ilimi mai amfani. Kuma karatun da suke na sana'a duka Allah ya taimaka masu, Allah ya ba su dukkan, Allah ya daidaita mana su, Allah ya sa dukka su zama ƙwararta a yinin gare mu, yadda da mun dibe su mai farin ciki, ba in mun dibe su mai damu ba. Albarkar manzon Allah, albarkar manzon dukkan wanda ya zo da buƙata Allah ya biya masa, Allah ya anshi ibadodin mu baki ɗaya. Muna ƙara addu'a dai matsalolin da ke damu mu cikin ƙasar mu Allah shi yaye mana, Allah shi tallafa ma al'umman manzon Allah. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ba mu da iyawa, Allah ka iya mana, Allah ka ɗauke mana. Na halifa Allah ya maido mana harkokin mu, a riƙa wada halawa haraja, kowa riƙa jin manyan kuɗi cikin ajifin shi ba tare da matsala ba. Albarkar manzon Allah. Mu hi ƙarfin shinkafa ko ta kai 100 nawa Allah ya sa mu saye ta ba tare da mun ji wahala ba. Mu ji mu ƙarfin masara, mu hi ƙarfin komai, duk abin da muka tashi mu hi ƙarfin shi mu ce da shi. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya saka mu kowa da alheri, Allah ya biya mu kowa bukatarsa. Albarkar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna da shehunnai, muna da malamai da yawa, muna da saraki da yawa ga sunan, muna da maji daɗi ga nan zaune, muna da su SA ga sunan zaune, muna da su halifa, su limamai, su malam Tijjani dai ga sunan. To in muka ce ko bai addu'a da kuke irin ta baki ɗaya halifa, a yi baki ɗaya ko? To lafiya launi. To da Allah kowa ya sa buƙatarsa, za mu yi addu'a baki ɗaya da niyyar dukkan gururukan mu na duniyar mu da na lahirar mu Allah cika mana su. Dukkan damuwan mu ta duniyar mu da ta lahirar mu Allah ɗauke mana ta. Albarka manzon Allah, yadda muka ga wannan azumi lafiya, kuma Allah sa mu gana baɗi lafiya. Albarka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Akwai wani ɗan uwa da Allah ya marasuwa, ko in ce wasu ƴan uwa ma baki ɗaya, Yau ya cika kwana 40, an sa shi cikin addu'an nan duka baki ɗaya, da kuma ƴan uwan wanda suka rasu duk dai, hususan dai shi ba mu mantawa da shi Alhaji Hamza Babawo, wanda tunda muka fara zama nan kullum da shi muke zama. Muna fata Allah ya ji kanshi. To in muka ce zana wanda suka rasu za a yi, to ba su zanuwa. Sai wata uwa da ta rasu yau, muna fata ita ma Allah ya ji kanta, albarka annabi. Dukkan dai magabatanmu da iyayenmu da ƴan uwanmu da masoyanmu, duk inda suke Allah ya san su, Allah ya ji kansu da rahama, kuma Allah kai haske cikin kabarin su. Albarka manzon Allah, albarkar alqur'ani da muka karanta, albarkacin wannan wata na Ramadan, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah saka da.